Bayyana wa ma tukfi suduruhum kuma akbar. Abinda zuciyarsu ta ɓoye ya fi tsanani, ya fi yawa, amma wannan da suka furta da baki ba mai yawa ba ne. To wannan duka dalilai ne nake bamu akan cewa maɓannata cikin musulmi suna da yawa. Kamar wancan misalin da na bayar, mai jin haushin muna Kitabun Tauhid na Fauzan Fauzan, wanda har sai da ta kai ga ya sanya sakataren watsa labarai na wata ƙungiya da take kiran kanta sunna ya zo hannu da hannu ya miƙa min takarda cewa sun kore ni daga masallacin nan, kar in ƙara wa'azi. Kitabun Tauhid an kori karanta shi saboda a kare ra'ayin wani boka. Boka kuma ƙungiyar sunna, wai ina jin bi hadarati ko a gaban Malam Salmanu ma aka yi wannan. To in irin wannan yana faruwa, me zai sa ka yi shakkun cewa akwai maɓannata a cikin musulmi? To dole fa Allah ya baka aiki. Wala tattabi sabilal mufsidina, karka karkatu. Waddu law tudhinu fayudhinu. Su guri suke yi kaɗan karkato ka sakko daga miƙaƙƙiyar hanyar nan, su ma wai sai su karkato. To in ka kalli abin da kyau, hanya ta uku aka samar. Ba wannan wa inna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subul fatafarraqa bikum an sabili. Karka wannan hanya ta miƙaƙƙiya ku bi ta, kar ku bi ƙananan hanyoyi na gefe, za ta ɓatar da ku ko za su ɓatar da ku daga hanya ta. To kai sai ka sauka daga wannan hanya, su ma suka sauka daga nasu, sai kuka zo kuka haɗa a nan tsakiya. Kaga kai ma ka rabu da hanya. To shine haɗarin mai wa'azi. Mai wa'azi kar ya yadda ya bar hanyar shi, ya yadda wannan kabarin shi ne yake aiki a kai. Wannan hanyar ita ce ta shiga kabari, da ita za ka ƙara rayuwarka. Ka yadda da wannan. In ba ka yadda da wannan ba, akwai matsala, akwai tanaku tsakanin zuciyarka da harcenka. Da ita za ka shiga kabari. To a'a, ka ɗan sauko, su ma sun sauko, sai a shiga. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Annabin mu ake ce ma da zai kirkiri wata magana da ba a sa shi ba ya faɗa dan mutane su ji daɗi, to me zai biyo baya? Allah zai kama shi. Kuma inna batasha rabbika lashadi, zai kama shi sannan ya tsinke mai jijiya. To nau'in azaba da zai yi, annabi ma ba a ba shi dama ya canza kalma ba, balle kai mai wa'azi. Na ga mutanen ne ba sa bin hanya, shi yasa muka yi wata dabara cewa ya kamata a zo da hikima. Da kalmar hikiman nan shaidan yake halakar da mutane. Wata hikima ce annaba ba su yi amfani da ita ba. Saƙo Alƙur'ani ka cokalkan hikima ya sauka. Ka faɗi abu a wurin shi shine hikima. La yajuzu ta'khirul bayani fi waqtil haja, ko ba ya halatta ka jinkirta bayani a lokacin buƙata. Kaga mutane na shirka, wuta tana kama su, sai kai shiru dan hikima, sai kai magana. Wanda Allah ya nufa ya ji fa nema, wanda bai ji ba baka da iko a kan shi. To wannan hanya ce da dole ne mu tsare dan kada mu bi hanyar mufsidun, wato hanyar mabannata. To waɗannan mutane, kamar yadda muke bayani, a zahiri sun tafi akan hanya mai kyau, amma a haƙiƙaninsu ba a kanta suke ba, kuma suna ma faɗa da ita. Wa alaikumussalam. Lokacin kiran sallah ko? Eh, yayi, saboda muna ɗaukar lokaci sosai har mu fita daga, har mutane hankalinsu ya tashi cewa me yake faruwa kiran sallah ƙarfe 9. Don haka mu kira sallah a yanzu, sai mu ci gaba, sai mu sallah daga bayan mun lakasa insha Allah. Faddal.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Bari mu lakasa bayanin namu da jin hanyoyin nan da annabawa ko magabata duk suka yi ko suka hau ko suka fuskanta a wannan hanya na kokawa tsakanin masu gyara da masu ɓanna. Amma kamar da yance, yana da kyau mu ɗan ɗauki lokaci akan waɗannan da suke ‘yan uwa ne masu wa'azin musulunci, amma kuma faɗa suke da hanyar gyara. Su gyara a wurinsu shine ka mara ma ƙungiyarsu baya, ko ka mara ma malaminsu baya, ko ka kasance tare da su, ko ka yi faɗa da wani takamaiman laifi, amma ba su ɗauki gyara da faɗin shi ba, to kuma sun yawaita. Shi ne nan Allah madaukakin sarki yake ba mu labarinsu. Wasunsu sun ɗauka irin waɗannan, sun ɗauka ma aikin alheri suke. Wasunsu suna ganin haka, wasunsu kuma sun san ba aikin alherin ba. To sai Allah yake ba mu bayanin wasu mutane masu zaton daidai suke yi amma ba daidai ba, inda yake cewa allazina dalla sa'ihum. Farko ma yake cewa hal unabbi'ukum bil akhsarina a'mala, kuna so in ba ku labarin wanda suka fi taɓewa ayyukansu? Allazina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. To su ne waɗanda suka ɓata aikinsu a nan duniya, kuma a lokaci guda suna zaton wai suna yin abu mai kyau ne. Wannan gabar in kai tunani da kyau akwai ban tsoro ba. Ka ɗauka daidai kake yi, alhalin ba daidai ba ne, kuma Allah ya rubuta ka cikin maɓannata ne. Wannan na da ban tsoro ga duk mutumin da yake so ya tsira. Kenan da ya za ka auna? Za ka riƙa auna aikinka ne da Alkur'ani da hadisi da irin fassaran da musulmin farko suka yi. Yaya su suka yi, yaya suka yi, kai ma ka yi haka. To ta nan za ka auna cewa kana tafiya tare da su. Amma ka ce zamaninsu daban, namu daban, to ƙa'ida shaitaniya ta fara zuwa. Don haka aikinsu daban, namu daban, kaga abu ya lalace ko muni. Wani daga cikin masu wa'azi yake cewa fa irin waɗannan mutane, thumma idza ma du'u lil kaffi an fasadihim qalu nahnu la nufsid walakinnana nuslih. Duk sanda aka kira su su kame daga laifin nan da suke na faɗa da da'awar sunna, da'awar salafiya, faɗa da aƙida ingantacciya, ku daina wannan abun, sai su ce gyara muke yi. Wa zai gaya mana wani daga cikin manya-manyan kafiran duniya da ya taɓa gaya ma annabin shi haka? Fir'auna. Wa tilkal ayyamu ne nudawiluha bainan nas.
Ranakun da ne ake dawo da su ga mutane don Allah ya jarraba mu ya gani.
وما أهديكم إلا سبيل الرشاد.
Shi ya ce fa ba shiryar da ku nake ga wani ɓanna ba fa, face ga hanya miƙaƙƙiya, mafi kyawun hanya. A tazaru Musa wa qaumahu li yufsida fil ard, wai zaka bar Musa da mutanen shi su ɓanna a ban ƙasa, in ji Fir'auna. Maɓannata yanzu suna kiran masu gyara maɓannata. To shine abin da yake faruwa yau. Za a ce kaza bid'a ne, bai da asali, a bari, sai a ce wannan kurabu da su mutashaddiduna ne, wannan kurabu da su, wannan su kaza ne, wannan kullum. Don haka ka san wannan ɗabi'a na faɗa tsakanin masu gyara da masu ɓanna a kowane zamani. Fir'auna ma ya gaya ma Musa haka, ko abin nan ɗinsu mala'u suka gaya ma Fir'auna, yaya za ka ƙyale shi ya taɓanna a ban ƙasa, wa ya zarka wa alihatak, ya rabu da kai, kai da abin bautanka. Ƙala mene ya ce? Sanu qattilu abna'ahum wa nastahyi nisa'ahum. Za mu kakkashe mazajensu don kas su yaɗu, matan za mu bari kawai tunda ba su da ƙarfi. Wa inna fawqahum qahirun. Sai ai mu mun fi su ƙarfi, mun fi su isa, muna da mulki, ba su da mulki. Allah shi ke da mulki duka, shi yasa ya kai shi ruwa, ya haɗa ruwan ya gama da shi. Kuma da ya ga haka wai ce zai imani, ashe shi yana ɓanna akan ya sani ne, shi akan ya sani ne, bai shiga ma cikin waɗannan ba wanda su suna zaton wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, su suna zaton wai daidai suke yi. Akwai daga cikin masu faɗa da da'awar sunna wanda su a zaton su daidai suke, su wannan a ilmantar da su. Amma wanda shi ya sani yake yi, to su ne inna Allah la yahdi, domin ya zamo cikin waɗannan fasikai. To duk sanda aka ce musu haka, sai su ce a su fa gyara suke yi. Fahum yanaduna bit tahallul wat tafassuq wash shahawat wash shubuhat wal lahw wad diya. Su kullun kira suke yi akan a halatta jinin wasu, waɗannan shubuhohi da sha'awoyin rayuwa a ba da dama a yi, babu tsanani cikin addini, wallahu duka dai waddiya. Haka kullum zaka ji wa'azinsu. Wa yaquluna hadha huwa as-sabilul aqwam lil islah, wannan shine hanya mai kakkiya ko hanya mai kakkiya gurin gyara. Haka sukan ce, kamar waɗanda suka ɗauki dasa bama ba mai gyara ne su a ganin su. Kullum Ahlus sunna na musu inkari, wannan mummunar hanya ce, ba ta da alaka da gyara, sai dai ka daɗa lalatawa. A malamin mu Sheikh Sayyid Qutb ya sunnanta, ya zo da wannan jihadul hajumi, wannan kaza, ku ya za ku sarrafa wannan, kullun gyara ya zo sai ku zo ku dankwafa mutane. Haka za ka ji kalmominsu. Wannan kusan ɗabi'ar gyara haka take, maɓannata sai su yi zaton daidai suke yi, sannan kuma su riƙa faɗa da masu gyara. To wannan sai da zama hannun malamai na ƙwarai na sunna wanda suka zauni ilimi, ba wai kawai injiniyoyi ko waɗannan na wasu karatu kawai haka haka suna labari ba, a'a, wanda suka zauni ilimi, manyan malamai da duniya take sauraron su. Shi yasa irin waɗannan ƙadiyoyin mukan ce muku ku taimaki kanku. A Nigeria babu irin waɗannan malaman, ku koma wurin malamai na ƙwarai a duniya wanda kullum wallafan su ke yawo a duniya, suna ba da fatawoyi ga duniya duka. Ƙarfin iliminsu ya fi ƙarfin ƙasa ɗaya. To shi ne za mu haɗa kai mu zauna lafiya. Amma wai a cikin nan ko mu ma ɗauki garin Kaduna, a mu yan wane ne, a mu yan wane ne, duka waɗannan wane da wanda kuke faɗi babu mujtahidi yayi, ba mujtahidi, masu wa'azi ne. Yadda ka san muƙamin soja, akwai kurata, akwai wanda sun ɗan ɗaga sun kai sajan, akwai wanda sun ɗaga sun kai mukami a kafaɗa second lieutenant, akwai wanda sun ɗan ɗaga daga nan sun kai captain, ko wasu ma sun kai lieutenant colonel, wasu kuma sun ɗaga a nan sun kai ma janar.